Masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji wato an kai wa Donald Trump hari. Donald Trump, wani jami'in Iraki ya yi yunƙurin kashe sa, da ya je ya kusa ya kashe sa har jami'an tsaron suka cin masa. Iran ta tabbatar da kisan Ali Khamenei a hare-haren Amurka da Isra'ila. Yadda Amurka da Isra'ila suka kwashe watanni suna kitsa kashe Ayatollah Khamenei. Matakan da ake yi wajen zaɓen sabon jagoran addinin Iran. Mutum shida za su iya maye gurbin Ayatollah Ali Khamenei. Me ƙasashen Afirka suka ce kan yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila? Me yasa Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran hari? Kuma yaushe yaƙin zai ƙare? Masu sauraro, ku biyo mu a cikin wannan labari inda za mu faɗa muku asalin abin da yake faruwa. Kafin nan, muna so idan yanzu ne farin zuwanka ko kuma yanzu ne farin zuwanki, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, da zarar mun saki sababbin labari za ku gani. Shugaba Donald Trump ya ce ya kamata ya kasance yana cikin waɗanda za su zaɓi sabon shugaban jagoran addinin Iran. Trump ya bayyana hakan ne a zantawarsa da kafa yaɗa labarai ta ISO, inda ya ce yana kyautata zaton Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta zaɓi ɗan marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wato Mujtaba Ali Khamenei, a matsayin sabon jagora, amma Trump ya ce lamari ne da ba zai taɓa amincewa da shi ba. Har yanzu cibiyar ƙwararru wadda ita ce ke da alhakin naɗa sabon jagoran ba ta sanar da wanda zai gaji Ayatollah Ali Khamenei ba, wadda harin Amurka da Isra'ila ya kashe a ranar Asabar a birnin Tehran. Kawo yanzu ba a sanar da ranar da za a yi jana'izar marigayi ba, bayan ɗagewar da hukumomi suka yi a farkon makon nan saboda fargabar turmutsu na sanadiyyar tururuwa da ake yi tuni mutane za su yi a wajen binne marigayi za su taru fiye da kima. Har yanzu ba a iya samun mazauna Iran ta hanyoyin sadarwa saboda katse intanet da aka yi a ƙasar. Sakamakon hakan, abu ne mai wahala a iya samun hotunan yanayin da garin da ke ciki. Abin da muka iya sani dai shi ne hanyoyi sun zama kufai, amma an jibge jami'an tsaro sosai a manyan hanyoyin biranen Tehran da Isfahan. Wani mazaunin yankin ya ce ya bar gida kwanaki 5 da suka wuce kuma ya bi ta layin Nafta Tehran. Inda za ku ji ya ce mutum na iya shafe sama da awa 2 a kan hanyar saboda cunkoson ababen hawa, amma yanzu babu kowa a layin kuma an sanya shingen bincike. Ta nan kuma za ku ji wato Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Lebanon, ciki har da wajen birnin Beirut, inda nan ce cibiyar mayaƙan Hezbollah da Iran ta mayarwa baya da Iran ke mara musu baya. An kwashe dare ana jin ƙarar ababen fashewa da makamai masu linzami. Isra'ila dai ta gargaɗi dubban mazauna kudancin Lebanon su koma arewa domin tsira da ransu. Rana Mahmud ta tsere daga kudanci zuwa arewacin birnin Sidon. Ta ce lamari ne mai tada hankali Firgitarwa, amma babu yadda za ka yi, dole ka fita nan a nan. Kuɗin haya. Ta nan kuma za ku ji Morocco ta yi gargaɗi dangane da fantsamar yaƙin Iran zuwa Lebanon. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya zama dole a yi duk abin da ya dace wajen ganin an hana harin Isra'ila yaƙin da Lebanon, yayin da buƙaci ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila da su daina kai wa juna hari. Emmanuel Macron ya ce ya yi magana da shugabannin ƙasar Lebanon domin samar da yanayi da zai kawo ƙarshen hare-hare da ake daga kowane ɓangare. Shugaban ya ce dole Hezbollah ta daina kai wa Isra'ila hare-hare a wannan lokaci mai haɗari, yayin da ya shaidawa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewar kar ya faɗaɗa yaƙin zuwa Lebanon. Macron ya ce shugabannin Lebanon sun masa alkawari cewar za su karɓe iko da yankunan da ke hannun Hezbollah domin samar da tsaro a wuraren. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce ya buƙaci shugaban Faransa Emmanuel Macron da ya roƙi Isra'ila wajen ganin ta dakatar da harin bama-baman da take yi a kudancin birnin Beirut bayan kashedin da ta yi wa mazauna yankin da su fice daga cikinsa. Yayin wata tattaunawa ta waya tsakanin shugaban na Lebanon da Emmanuel Macron, Aoun ya buƙaci dakatar da waɗannan hare-hare da kuma neman ganin an samu tsagaita wuta a cikin ƙanƙanin lokaci. Ita dai Lebanon na ɗaya daga cikin yankunan da suka zauna a ƙarƙashin ikon Faransa, kuma Isra'ila ta fara kai mata hari ne bayan da Hezbollah ta kai mata hari. Wannan shi ne ƙarshen rahoton namu. Za mu so da ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa zarar mun saki sababbin labarai.